Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu. Babi na 16. Ta gaji da ƙaryar da kullum suke mata akan har yanzu ba su san inda yarinyar take ba. Tana fitowa falo ta yi karo da Ziyad, shi ma ya shirya tsaf zai fita. Ai kuwa ta ce ya sauke ta yau ba ta son yin driving da kanta. Ziyad ba musu ya amince suka tafi. Tunda suka tunkari gidan su Kiya yake jin faɗuwar gaba, tamkar lokacin da ya buge Baba. Sai dai wannan karon har bugun zuciyarsa shi ma ya ƙaru sosai, tamkar zai fito. A haka ya rintsa idanuwa yana tuƙin har ya ƙarasa ƙofar gida. Yana tsayawa numfashinsa ya shiga fita da sauri da sauri. Bai san sanda Hajiya Aisha ta buɗe murfin motar ta fita ba, ba tare da ya ji motsin hakan ba. Samun kansa ya yi da buɗe murfin shi ma, sai dai ya zuba wa ƙofar gidan su Kiya ido ko ƙyaftawa ba ya yi. Baba Rabi tana cikin bayi ta ji an shigo ana cewa, "Sallama ba ta zama dole ba, yau shi ne ƙarshen zuwana wannan gidan." Tabbas wannan muryar ta yi mata kama da wacce ta sani, don haka ta leƙo ta bayi, ai kuwa idanuwanta suka sauka a kan Hajiya Aisha. Take butar da ke hannunta ta suɓuce ta faɗi. Da sauri ta koma jikin bangon bayin ta lafe tana mai da wani numfashi mai wahala. Ammi ce ta fito daga cikin ɗaki tana cewa, "Sannu da zuwa Hajiya." Hajiya Aisha ta dube ta a wulaƙance sannan ta ce, "Riƙe sannu da zuwarki tunda ba shi nake buƙata ba. Ina 'yar barikin 'yarki take, har yanzu ba ta dawo daga yawon dandun ba ne ko yaya?" Amma ta rintsa idanuwa jin kalmar da Hajiya Aisha ke jifar 'yarta da shi. Ta gaji da wulaƙancin da wannan matar take zuwa kullum tana musu a gidan nan a kan wani zobe. Amma ita ma a fusace ta ce, "Kar ki ƙara aibata min yarinya domin ba haka halinta yake ba." Hajiya Aisha ta yi murmushi ganin yacce Amma ta fusata. Matsowa ta yi kusa da ita sannan ta ce, "In har ba haka halinta yake ba to ina sauraron ki, ki gaya min." Amma ta yi wani murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Ki faɗa min inda gidanki yake, anjima in ta dawo daga makaranta sai in sako ta a gaba ki anshi abin da kike ta zarya a kansa." Hajiya Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba sai na wahalar da aljihunku wajen biyan kuɗin motar ba, zan zauna har ta dawo daga makarantar." Amma ta ce, "Ba ki da muhalli a cikin gidan nan kuwa, sai dai ko ki je daga waje ina jin zai fi miki sauƙi." Hajiya Aisha ta taɓa baki sannan ta ce, "Ina so ki sani, ko da ba ki furta haka ba ban ga wajen zamana a cikin wannan takurarren gidan naku ba. Ko mai gadin gidana ya fi ƙarfin zaman cikin wannan gidan bare kuma ni." Ta yi tsaki ta fice ƙofar gida. Ziyad har yanzu yana tsaye jikin motar ya kafe ƙofar gidan da kallo. Bai san me ya sa duk lokacin da ya zo ƙofar gidan ba sai ya ji faɗuwar gaba, sannan ba ya son ko kaɗan ya tafi in yana tsaye a wajen. Yana wannan yanayin ya ga mominsa ta fito rai a ɓace tana maganganu. Tarar ta ya yi da cewa, "Momi lafiya kuwa? Wannan faƙiran ne za su ɓata min rai. Buɗe min motar na zauna zan jira banzar yarinyar tasu don ta bani azurfata." Ziyad ya kalle ta sannan ya ce, "Yarinyar ta dawo kenan." "Ta dawo mana, ai ka san dama yawon banza take yi, shi ne za su dinga ɓoyewa wai ta je nemo mahaifinta." Ziyad ya shiru yana nazartar maganar momin nasa, sai kuma ya tuna da aikin da yake gabansa na sawa a yi masa tracking lambar wannan wanda ya kira momin suka yi waya. Da sauri ya ce, "Mai zai hana anjima in dawo da ke ki ansa? Kin ga yanzu ina da inda za ni kuma ga shi Daddy yana gida, ke ma zai iya neman ki." Sai a lokacin ta tuna da Alhaji Ali bai san ta ma fito ba, ga shi ko abinci ba ta sa an girka masa ba. Haka ta yarda da maganar Ziyad ya shiga motar za su tafi. Da sauri ta tsayar da shi sannan ta ce, "Ina zuwa." Ta buɗe ta fita. Cikin gidan ta koma ta samu Amma a tsaye a inda ta bar ta. A wulaƙance ta dube ta sannan ta ce, "Yau shi ne last ɗin zuwa na gidan nan naku. In yarinyar taki ta dawo ki kawo ta gidana na anshi zobena. Gida mai namba 23 Nasarawa GRA. Ina nan ina jiran ku, ga wannan kwa yi na mota, don na san ba lallai in akwai ba." Kuɗi ta watsa wa Amma ta juyo ta fito abinta ba tare da ko waiwaye ta yi ba. Baba Rabi da har yanzu take cikin banɗaki ta kasa ko motsawa, ko da Hajiya Aisha ta yi fitar farko har ta kuma dawowa sai yanzu da ta ji alamar ta tafi da gaske. Wannan adires ɗin tamkar wacce ita aka zanawa, haka ta haddace shi. Sai da ta ji tashin motar su Hajiya Aisha sannan ta fito daga cikin banɗakin. Ƙarasowa ta yi wajen Amma da sauri tana cewa, "Me ya haɗin ku da wannan matar ke kuwa?" Amma ta dubi Baba Rabi sannan ta ce, "Babu mahaɗa ko kaɗan, kawai Kiya ce take ɗauke da wata azurfa a hannunta. Shi ne fa matar nan ta yi tsalle ta dire wai azurfar nan tata ce."
Nan Ammu ta shiga shaida wa Baba Rabi irin cin mutuncin da Hajiya Aisha ke zuwa tana yi musu a kan zoben, lokacin da Kiya ba ta nan. Baba Rabi ta ce, a gaskiya ba ta da mutunci. Kawai in Allah ya dawo da Kiyar ku je ku kai mata azurfarta ku huta. Ammu ta ce, insha Allah, don Malam ma na manta ban gaya masa ba, amma an jima ya dawo dole na sanar masa. Ziyad yana sauke momin nasa ya wuce inda yake son a fara masa aiki. Yana isa aka fara masa aiki nan aka shaida masa inda su Bulbul suke. Sosai Ziyad ya yi mamaki yacce mominsa ta san waɗannan mutanen a cikin wannan dokar daji haka. Haka ya dawo gida sukuku ya nufi ɗakinsa ya kwanta. Baba Rabi tana ganin Malam Hashim ya dawo cin abincin rana, ta kasa ta tsare don so take su yi magana. Malam Hashim na cin abinci Amma ta shiga zayyana masa komai da yake faruwa a kan zoben hannun Kiya. Malam Hashim cike da mamaki ya kalle ta sannan ya ce, "Wannan wacce irin mata ce haka? Ko mu da muke iyayenta ai da zobenta muka ganta a hannu, kuma na ga tun muna can daji muna rayuwa take da zobenta a hannu." Ammu ta ce, "Ni ma abin da na gani kenan, shi ya sa nake son in ta dawo daga makaranta ka mana izini mu je a kai mata abinta, don wallahi na gaji da ganinta a cikin gidan nan, don ba ta da mutunci ko kaɗan." Malam Hashim ya kalle ta sannan ya ce, "Ba sai kin je ba, yanzu jira har Kiya ta dawo sai mu je tare gidan matar a kai mata zoben nata." Ammu ta ce, "Shi kenan, hakan ya yi ma, tun da dama kullum ta zo raina sai ya ɓaci, har ba na son ganin ta ma yanzu." Haka Malam Hashim ya yi ta jimamin rashin mutuncin matan masu kuɗin nan. Ammi ta miƙe don ta shiga gidan su Haulat dubo innarsu da ke fama da zazzaɓi. Hakan ya yi wa Baba Rabi daɗi, don tana ganin ta fita ta yi saurin fitowa ta samu Malam Hashim. Cike da murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ka san wacce mace ce ta zo gidan nan za ta anshi zoben hannun Kiya kuwa?" Malam Hashim ya ce, "Ina zan sani tunda ba na cikin gidan ta zo, sai yanzu na ji labarin abin da ke faruwa ma." Baba Rabi ta ce, "Ba kowa ba ce face Hajiya Aisha wacce ita ce mahaifiyar Kiya." Malam Hashim a zabure ya kalli Baba Rabi sannan ya ce, "To ke ta yaya kika san ita ce?" Baba Rabi ta ce, "Na ganta da idanuwana lokacin ina cikin bayi, don haka na ƙi fitowa don kar ta gan ni har sai da ta fita, kuma har adires ɗin da ta ba wa Ammin Kiya na ji na haddace." Malam Hashim ya ce, "Tabbas Allah da iko yake, wato shi ya san mai yake nufi da hakan tun da ga shi ya haɗa su ta sanadin zobe. Yanzu ta ina za mu fara, don ni so nake kawai na ga ɗana ko zan ji sauƙi a cikin raina. Tun daga ran da kika shaida min Kiya ba ita ce 'yarmu ba nake cike da zulumi da kuma son ganin shi nawa ɗan. Allah ya sa yana raye." Baba Rabi ta ce, "Insha Allah yana raye, kuma ai na ji ka ce za ka raka Kiya da kanka ta ba ta azurfarta." Malam Hashim ya kalli Baba Rabi sannan ya ce, "A yanzu kuma ina tsoron zuwa da Kiya wannan gidan." Baba Rabi ta ce, "Kar ka damu, mu je tare, babu abin da zai faru insha Allah." Malam Hashim shiru ya yi yana nazarin maganar Baba Rabi, daga ƙarshe ya amince. Sai 3 Kiya ta dawo daga makaranta, da yake suna zana jarabawa shi ya sa. Tana dawowa ta ci abinci sannan ta yi wanka ta fito tsakar gida. A lokacin Amma ta dawo gida, Malam Hashim na ɗaki yana jin rediyo. Sai bayan sallar la'asar sannan Malam Hashim ya kira Kiya ya shaida mata za su je unguwa yanzu ta shirya. Kiya sosai ta yi mamakin jin abin da Abi ɗin nata ya ce. Kiya hijab ɗinta ta sako burmeme ta saka niƙaf sannan ta fito. Malam Hashim shi ma ya fito. Sai kuma Baba Rabi ita ma ta fito. Ammi da yake ta san da tafiyar kuma ta san da Baba Rabi za a je tunda ita ce ta haddace kwatancen da Hajiyar ta yi, nan suka fice. Ammi tana musu fatan a dawo lafiya. Tiryan-tiryan Baba Rabi ta shaida gidan Hajiya Aisha, tunda dama ta taɓa zuwa shekarun baya da suka wuce. Suna zuwa ƙofar gidan mai gadi ya tambaye su suka ce wajen Hajiya suka zo. Nan ya tsayar da su ya shiga ciki don tambayo ta ko ta san da zuwan nasu. A falo ya samu Hajiya Aisha da Alhaji Ali, sai kuma Ziyad da ke shirin fitowa. Nan ya shaida mata tana da baƙi, tunda ba mai gadin su ba ne na da wanda ya san Malam Hashim. Wannan sabo ne saboda tun faruwar wancan lamarin Alhaji Ali ya ce ya huta da aikin haka. Hajiya Aisha ta kalle sa sannan ta ce, "Wanne irin baƙi ne? Ba wanda na yi da shi zai zo, kuma in dai har baƙona ne ai zai kira ni ya shaida min zai zo." Alhaji Ali ya ce, "In kuma zuwan ba na shiri ba ne ba fa?" Ya dubi mai gadi ya ce, "Ka shigo da su kawai." Mai gadi ya amsa da to ya miƙe ya fita.
Malam Hashim suna tsaye ya fara tunanin kamar ya taɓa zuwa gidan nan ma, yana ta zancen zuci tare da son tuno sanda ya zo gidan. Kiya kuwa ji ta yi gabanta na faɗuwa, saitin wajen zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Mai gadi ne ya ƙaraso wajensu ya ce, "Ku shiga daga ciki aka ce." Baba Rabi na gaba Kiya na baya sai Malam Hashim a bayansu har suka shiga falo. Sallama suka yi, Ziyad ya amsa musu sallamar. Kiya tana jin muryarsa ta yi saurin ɗage niƙaf ɗinta, shi ma kuma a daidai lokacin ya dube ta. Hajiya Aisha kuwa a zabure ta miƙe ganin Malam Hashim da kuma Rabi Nosin. Shi ma Alhaji Ali miƙewa ya ganin Malam Hashim. Kiya da Ziyad kuwa tuni kowanne ya nufi wajen kowanne suna kallon juna, tare da murza idanuwansu suna ganin kamar bacci suke suke mafarki, tamkar yacce suka saba. Baba Rabi ta kalli Hajiya Aisha, wacce duk ilahirin jikinta ya shiga kyarma, alamar rashin gaskiya ya bayyana ƙarara. Malam Hashim kuwa Ziyad ya zuba wa idanuwa, wanda ko ba a ce masa ɗansa ba ne shi ya ji hakan a tare da shi. Take ya tuno abin da ya faru da shi lokacin da Ziyad ɗin ya buge sa da motar, da kuma irin yadda yake jin ƙaunar yaron, ashe jininsa ne. Kuka ya sa tare da durƙushewa a wajen. Mamaki ne ya kama Alhaji Ali ganin Malam Hashim ya zube yana kuka. Ziyad kuwa a hankali ya furta, "Rayuwata, da gaske ke ce a gabana ba mafarki nake ba?" Tuni ya silale ƙasa sumamme. Hajiya Aisha ta fasa ƙara tana faɗin, "Shi kenan sun kashe min yaro." Da gudu duk suka rufa kan Ziyad suna salati. Alhaji Ali sai jijjiga shi yake. Kiya kuwa ita ma zabura ta yi ta zube a ƙasan ƙafafuwan Ziyad tana cewa, "Ba a mafarki ba ne Ziyad, a zahiri ne, ka tashi ka gan ni." Malam Hashim da matuƙar mamaki yake duban Kiya, yaushe suka haɗu da Ziyad har suka shaƙu haka? Baba Rabi tuni ta ɗebo ruwa ta shiga yayyafa wa Ziyad. Hajiya Aisha tana ganin haka ta yi saurin miƙewa, tare da damƙar hannun Kiya da Baba Rabi. Sannan ta kalli Malam Hashim tana cewa, "Ku fita ku bar mana gida, daga zuwanku kuna neman kashe min ɗana." Baba Rabi ta ƙwace hannunta sannan ta dubi Hajiya Aisha ta ce, "Gaskiyar da kike tsoro a sani a yau babu abin da zai hana ba a san ta ba." Da sauri Baba Rabi ta matsa kusa da Alhaji Ali da kuma Ziyad, wanda ya farfaɗo ta ce, "Alhaji, ina mai neman afuwarka a kan abin da zan faɗa yanzu." Hajiya Aisha da gudu ta ƙaraso tana neman rufe Baba Rabi da duka. Alhaji Ali ya miƙe da sauri yana duban Hajiya Aisha. Sannan ya ce, "Wai meye haka kike yi tamkar wacce ba ta da lafiya?" Malam Hashim ya yi saurin duban Baba Rabi ya ce, "Kar mu yi haka da ke, ki taho mu tafi kawai don Allah." Baba Rabi ta kalli Malam Hashim tana share hawayen idanuwanta ta ce, "Malam Hashim, ba zan ci gaba da zama da nauyi a kaina ba. Ina so in samu sauƙi yadda ko na mutu zan je gun mahaliccina a wanke." Da sauri Baba Rabi ta kalli Alhaji Ali ta ce, "Alhaji, ina so ka yi haƙuri da abin da za ka ji yanzu. Wannan yaron naka ba ɗanka ba ne, Kiya." To masu saurare, bari mu dakata a nan.